Dama can wani ɗan aiki ne na samu wanda zaka ɗan samu na kati.
Malama, ki faɗa mun wani abu ne za a miki, kawai ki faɗa.
Yanzu zan tura maka address ɗin inda zaka zo ka same ni.
Ok, na gane, ba matsala.
Ko me zai faru, komai daɗi, komai wahala, komai tsanani, komai rintsi, ina tare da ke, ba zan taɓa rabuwa da ke. Promise you this.
So baya uzuri wai wai ko dai.
Amma dai ka san har yanzu ina son ka ko?
Da gaske?
Sosai ma. Ka san har yanzu zuciya yana ƙaunar ka. Kuma har yanzu ban manta da rayuwar da muka yi da kai a baya.
Da Allah ka tabbatar idan mun je gida ka ɗauko memory ɗin nan daga ni sai kai. Kar ka bari kowa ya gani, ka ɗauka ka bani.
Wallahi wallahi mutanen nan ba su bar Haidar haka ba.
Umma mu ta ce duk abin da kake ka bari ka zo gida, tana neman ka.
Wallahi sai dai hukuma ta raba mu.
Hukuma kuma?
Hukuma ce za ta raba mu.
Yau ita ce ranar ɗaurin aure wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Mabaruka, ba za ki taɓa auren Haidar ba. Idan har na bari kika aure shi, kamar na ɗauki takobi na tsara kan 'yata ne.
Nan da lokaci kaɗan za a tarwatsa auren nan, nan da wasu ɗan mintuna auren nan ya tarwatse ya ƙare.
Allah.
Assalamu alaikum.
Dakata a nan.
Ni ba wani abu na zo ba, na zo in faɗa miki gaskiya ne akan Haidar wacce baki sani.
Ina so ki sauri ki gaggauta gaya min abin da ya kawo ki, saboda akwai abin da nake yi, ina so in shiga.
Tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 ɗin nan, kin san sau biyu yana sa ina zubar da ciki? Kuma cikin nashi ya kawo miki a matsayin gudunmuwa. Za ki iya rayuwa da shi, amma ba zai taɓa samun farin ciki kamar yadda yake samu a wurina ba.